Fitacciyar jaruma a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood, wato Rahama Sadau, ta gudanar da bikin wasan sallanta. Sai dai jarumar, kamar yadda kuke ganin a bikin wasan sallan nata, ya sha bamban da yacce aka saba gani, inda ta kira nata da Arewa Colour Festival, wato bikin Arewa na kala, wanda ya gudana a jihar Kaduna. Jaruma Rahama Sadau tare da ɗimbin masoyanta na jihar Kaduna da ma waɗansu waɗanda suka shigo jihar Kaduna daga wasu sassa daban-daban na arewacin ƙasar Najeriya, kai har ma da na kudanci da na ƙasashe maƙwabta, inda suka gudanar da wasan sallar tare da fitacciyar jarumar kamar yadda kuke gani. Shi dai wannan bikin kala wanda Rahama Sadau ta shirya ya ja hankalin al'umma da dama, musamman ma a shafukan sada zumunta, inda aka yi ta tofa albarkacin baki a kai, ganin cewa wannan shine karo na farko wanda jarumar ta gayyato mutane da dama, sannan kuma bikin ya ja hankali ƙwarai da gaske, ya kuma sami yabo daga wasu mutanen. Sai dai a gefe guda kuma waɗansu na ta ganin abin kamar sabon abu, inda aka yi ta furta lafazuzzuka iri-iri. A nan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku kan wannan wasa wanda jaruma Rahama Sadau ta ƙirƙira tare da bayyana shi a arewacin Najeriya a karo na farko. Menene ra'ayinku?